Amma ba'adu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala. Muna masu ci gaba da darasinmu na mu koyi addininmu. A yau darasinmu zai zama akan wato koyon tahiya ko kuma sanin abin da tahiya ta kunsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun zauna tahiya, ku fara furta kalmar attahiyatu. Wannan kalma ta attahiyatu ita ce take zuwa farko a duk wata tahiya da mutum zai yi. Bahaushe yakan ce tahiya, attahiya, attahiyatu. To ba a son bakin ka saba cewa tahiya kuma ka lokaci attahiyatu. Da yawa mutane suna faɗin haka, attahiyatu. A'a, attahiyatu. Jama'a mu gyara, attahiyatu, attahiyatu, wannan shine daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koya masu sahabbai tahiya kamar yadda yake koya musu karatun Alkur'ani. Haka sahabinsa Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Tahiya tana zuwa kala kala, tahiya kala bakwai ce, kuma kowace tahiya wato ta ƙunshi abubuwa guda huɗu. Na farko shine lafazin attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu da sauransu. Idan ka gama wannan kashi na biyu na tahiya, shine za ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan atahiya ta farko ne, idan ka karanta wannan attahiyatu zuwa ƙarshe, ka zo ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka iya tashi ka ci gaba da sallaka. Amma idan atahiya ce ta ƙarshe wadda za ka yi sallama, to bayan ka yi attahiyatu ka zo kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka zo kuma ka nemi tsari da abubuwan nan guda huɗu ko biyar da ake neman tsari da su: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama da sauransu. Sannan a kashi na huɗu na tahiya shine ka samu ta addu'a sai ka ɗora. To duk tahiya idan baka yi su a haka ba, tahiyar bata cika ba. Ka yi lafazin attahiyatu zuwa ƙarshe, ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibrahimiya zuwa ƙarshe, ka zo ka nemi tsari da jahannama da sauransu zuwa ƙarshe, ka zo ka samu wata addu'a ka cika da ita, to sannan sai ka yi sallama. Wannan tahiya haka take. Ita kanta tahiya ɗin, kamar da muka ji cewa kala bakwai ce, ga guda biyu daga cikinsu. Akwai tahiya ta Abdullahi dan Mas'udu wanda Imamu Nasa'i ya ruwaito, shine attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadar rasulullahi. Wannan ita ce tahiya wanda Imamu Nasa'i ya ruwaito daga Abdullahi dan Mas'udu. Akwai tahiya ta biyu ta Abdullahi dan Umar wanda Imam Baihaqi ya ruwaito daga gare shi: attahiyatu lillahi wassalawatu lillahi wattayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Wannan ita ma tahiya ce, wato guda biyu kenan daga cikin guda bakwai. Akwai irinsu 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 guda bakwai. Abin da ya kamata mu kiyaye a nan shine dukkan su babu inda aka ce wa rahmatullahi ta'ala. Jama'a kiyaye wannan, bakinmu da dama yakan ƙara ta'ala, wa rahmatullahi ta'ala. Ba da inda aka ga sunan Allah ne ake cewa ta'ala ba. A cikin tahiya babu inda aka ce ta'ala, a kiyaye. Idan mutum yayi wannan yayi bid'a, Allah na iya watsi da aikinsa. Na biyu, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. A wata tahiyar zaka samu assalamu alan nabiyyi. Duk wanda kai kayi daidai. Ko ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, ko ka ce assalamu alan nabiyyi. Sannan kuma na uku, wato shine za ga ya kasu kashe biyu. Akwai wanda za a ce ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Akwai wanda zaka ji an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Yan uwa masu girma, duk abin da za mu yi mu sa ido akan littafi, mu duba ya riwaya ta zo da shi, yaya aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Mu daina yin ibada da ka da aka bidi'a take shiga kuma aiki ya lalace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.